Tafa wata sabuwa. Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda al'umma suka fara cece kuce a daidai lokacin da shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Dr. Sheikh Isa Professor Isa Ali Pantami, ya dai bayyana akan cewa ya janye daga jam'iyyar APC a neman takarar kujerar gwamnan jihar Gombe da yake yi, inda a baya malam ya bayyana akan cewa ba za ta sabu ba, dole zai yaƙi da zalunci, kuma haka zalika dole sai an gudanar da zaɓe na ƙato bayan ƙato, wato primary election. Idan an kada shi Jamilu Gwamna ne, idan ya nasara to fa shikenan, idan kuma ba Jamilu Gwamna bane ya nasara, to shi ya fi so a yi zaɓe na ƙato bayan ƙato, ma'ana gudanar da primary election. Jim kaɗan dai kafin a kai ga gudanar da primary election ɗin, da irin maganganu da malam ya yi, sai kuma aka ji malam ya bayyana akan cewa ya janye daga neman takarar gwamna a jam'iyyar APC na jihar Gombe. Sai dai kuma ba fa malam ya janye ba ne gaba ɗaya daga neman takarar gwamnan jihar Gombe, a'a, malam ya janye ne daga neman takarar gwamna a jam'iyyar APC, inda wasu ke ganin cewa idan malam in ya sake ya bar jam'iyyar APC, to fa wallahi DSS da wasu sauran hukumomi sai sun yi ram da shi, inda wasu ke ganin cewa gwara malam ya fice daga jam'iyyar APC a ga me zai faru, inda kuma wasu na ganin cewa malam idan ya sake in ya bar jam'iyyar APC, to fa tabbas sai an ci kanu da shi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tattauna mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ake ciki dai, shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Professor Isa Ali Pantami, ya dai bayyana janyewar takarar neman kujerar gwamnan jihar Gombe daga cikin jam'iyyar APC masu mulki a ƙasar ta Najeriya, wanda janyewar malam dai ya gagarin matuƙar ba wa dubbannin al'umma mamaki da kuma masoyansa, duba da irin yadda malam ya ci gaba da kalamai akan cewa dole za su yaƙi zalunci, za ga yaƙi da ba a taɓa yi ba, dole sai sun yaƙi zalunci, ba za ta taɓa sabuwa ba. Malam da ya yi wannan kalamai ne a daidai lokacin da gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya sanar da cewa an tattauna da 'yan jam'iyyar APC kuma sun amince da abawa wato Jamilu Gwamna, ɗan takarar jam'iyyar APC na gwamnan jihar Gombe, inda wasu suka fito suka bayyana akan cewa ba su amince ba. Waɗanda suka fito suka nuna ba su amince ba da shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Isa Ali Pantami, inda dai ya bayyana akan cewa dole sai an gudanar da zaɓe na ƙato bayan ƙato, wanda dai daga ƙarshe gwamnan ba yadda ya iya, haka 'yan jam'iyyar APC a jihar Gombe suka amince za a gudanar da zaɓe na primary election, duk wanda ya nasara shikenan. Sai dai kuma jim kaɗan bayan da ake ƙoƙarin a fara gudanar da zaɓe na primary election, sai kuma aka ji Malam Isa Ali Pantami ya bayyana akan cewa ya janye daga neman takarar kujerar gwamnan jihar Gombe a jam'iyyar APC. Bayan da al'umma da dama da kuma masoya malam suka nuna rashin jin daɗin su da kuma suka irin yadda cece kuce barke kafafen sada zumunta, irin yadda wasu ke ganin cewa ai kawai an kwarfe malam ne, malam baya so ya ji kunya, shi yasa kawai ya janye. Wasu kuma suna ganin cewa malam ya hango kwata-kwata ba zai samu nasara ba ne saboda baya so ya ji kunya, shi yasa malam ya janye. Kowa dai da irin kalaman da suke faɗa, inda wasu kuma ke ganin cewa kawai malam na neman maslaha ne yasa ya janye. Jim kaɗan kuma kawai sai aka ji wato magana daga bakin ɗaya daga cikin yaran Malam Isa Ali Pantami, wato Abba Pantami, ya fito ya bayyana wa al'umma akan cewa malam fa ba wai janyewa ya daga kujeran neman takarar gwamnan jihar Gombe ba, a'a, ya janye ne daga cikin jam'iyyar APC, wanda masoya malam da magoya bayan malam su kwantar da hankalinsu, malam zai sanar da sabon jam'iyyar da zai koma, inda wasu ka fara tashin cewa malam zai iya komawa jam'iyyar APM. Kowa dai da irin jam'iyyar da yake harsashen cewa Malam Isa Ali Pantami zai iya komawa domin neman takarar kujerar gwamnan jihar Gombe, wanda kuma ana sa ran cewa duk inda malam ya je za su kara ne da wadda jam'iyyar APC ta riga ta tsayar, wato Jamilu Gwamna. To sai dai kuma tun a sanarwar da Abba Pantami akan cewa Malam Isa Ali Pantami zai sanar da sabon jam'iyyarsa, inda kuma wasu suka fara shiga ɗaɗɗar, inda kuma wasu suka fara bayyana kan cewa to fa bana dai malam zai shiga hannu, inda kuma masoya malam suka fara tsoron cewa kada fa malam ya sake ya bar jam'iyyar APC saboda za a iya kama shi. Halin da ake ciki dai, dubbannin al'umma ne dai suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa suna iya ganin cewa tabbas fa idan fa Malam Isa Ali Pantami ya sake ya ce zai bar jam'iyyar APC, to fa tabbas fa kamar ya tona kansa asiri ne, domin idan ya ce zai bar jam'iyyar APC, Ko da tsiya-tsiya sai sun san hanyar da za su bi a shafa masa kashin kaji, wanda shi ma dole sai an zo an yi ram da shi, ko kuma EFCC ko kuma DSS sai sun cafke malam matuƙar idan ya sake in ya bar jam'iyyar APC. To amma shin me yasa al'umma da dama suke ganin cewa idan mutum ya bar jam'iyyar APC za a kama shi? Shin yan siyasar Najeriya dama ta sauya zani ne ta kai yanzu idan kana jam'iyyar da suke mulki kuma ka sake ka fita, matuƙar idan kana da magoya baya shikenan sai a kama ka? Yanzu haka siyasar Najeriya kenan ta koma. Shin a yanzu mutum ko da ko jam'iyya bata masa adalci ba, ba zai iya fita ba saboda yana tsoron kar a kama shi? A taƙaice dai, idan kana cikin jam'iyyar APC a Najeriya kenan ana nufin cewa kaman ka tsira, kaman ka riga da ka shiga jirgin ceto kenan, ko kuma a'a, me hakan yake nufi? Domin a yanzu dai al'umma da dama ne suke ci gaba da kira da kuma maganganu akan cewa suna fa tsoron idan malam in ya bar jam'iyyar APC za iya kama shi, kuma kazalika za iya walakanta malam, inda wasu na ganin cewa gwara malam ya yi haƙuri ya zauna a cikin jam'iyyar APC ya ci gaba da biyayya a jam'iyyar APC, inda kuma suna ganin cewa gwara malam ya fita domin dama tun asali irin su Malam Isa Ali Pantami ake nema. Matukar idan irin su Malam Isa Ali Pantami za su saka tsoro a cikin zukatansu, to yaushe Najeriya za ta gyaru? Su waye za su iya fitowa su ji kukan talakawa? Su waye za su iya fitowa su ji koken talakawa? Gwara ma malam ya fice daga cikin jam'iyyar APC, kuma kazalika ya nemi takarar kujerar gwamnan jihar Gombe, duk abin da zai faru ya faru. Domin matuƙar idan su irin malamai su irin Isa Ali Pantami suna jin tsoron kamu ko ɗauri, to ta yaya za a ce cewa Najeriya za ta gyaru? Amma matuƙar idan malam in ya fice, ko da kuwa an kama shi, in ya buga da waɗanda suka kama shin, hakan zai ƙara ma wasu ƙwarin gwiwa, su ma za su iya tsayawa su ce za su iya ja da gwamnati akan irin abubuwan da ke wakana. Domin dai halin da ake ciki dai dubbanin al'umma ne dai kwata-kwata suka fara nuna akan cewa sun ƙi jinin jam'iyyar APC, ba sa son jam'iyyar APC masu mulki saboda duba da irin halin da ƙasar ke ciki. Inda wasu da dama suka fara nuna goyon bayansu akan cewa gwara malam ya fice daga cikin jam'iyyar APC. To masu sauraro, tambayar da muke da shi a gare ku, shin masu sauraro kuna goyon bayan malam ya ci gaba da zama a cikin jam'iyyar APC, ko kuma a'a, kuma dai kuna goyon bayan malam ya fice daga cikin jam'iyyar APC? Da dai wasu suna tsoron idan malam ya fice daga cikin jam'iyyar APC za a iya walakanta shi, kuma kazalika za a iya kama shi. Kowa dai da irin kalaman da yake maganu akan shahararren malamin, inda tun a lokacin da malamin ya sanar da aniyarsa na tsayawa takarar gwamnan jihar Gombe a cikin jam'iyyar APC aka ci gaba da cece kuce, inda wasu suke ta dariya akan cewa ai malam ya ji daɗin mulki, inda wasu kowa dai da irin kalaman da suke faɗa. Sun manta a constitution Najeriya ya ba da dama koma waye zai iya tsayawa takara. Sannan kuma kazalika addinin musulunci bai hani ga malamai su shiga siyasa ba matuƙar idan za su yi adalci. Wasu suna ganin cewa kamar Malam Pantami ya ji daɗin mulki ne yasa yake so ya ci gaba da zama a cikin siyasa, kuma kazalika ya samu nasarar lashe kujerar gwamnan jihar Gombe. Inda kuma wasu suka fahimci malam akan cewa malam fa ya zo ne domin ya gyara, saboda idan aka yi duba da mukamin da aka ba wa malam na ministan sadarwa, malam ya iya bakin ƙoƙarin sa yadda zai kare mutuncin 'yan Najeriya da kuma irin yadda zai gudanar da aiki da gaskiya da riƙon amana. Kun ga kenan idan aka ba wa malam kujerar gwamnan jihar Gombe, tabbas malam zai iya mai yiwuwa domin ganin ya daidaita al'amura a cikin yankin jihar Gombe, inda wasu ma ke kwaɗayin cewa ina ma a ce su ma malamai a yankin jihohinsu a ce a samu malamai kamar irin su Pantami su ma su fito tsaya takarar gwamna. Kun san ita rayuwa kowa da fahimtarsa, kuma kazalika kowa da irin nashi ra'ayoyin. Da dama suna kallon Isa Ali Pantami a matsayin jarumi kuma wanda zai iya yaƙi da zalunci, inda ɓangare guda kuma wasu na ganin kamar Malam Isa Pantami ya shiga cikin gwamnati ne, ya ji daɗin gwamnati, ya ji daɗin mulki, shi yasa yake kwaɗayin ganin ya ƙara ci gaba da zama a cikin gwamnati. Kun san shi ɗan adam ba iya masa, duk yadda kai da ɗan adam, kowane ɗan adam da irin nashi tunanin, kuma kazalika kowane irin ɗan adam da irin nashi fahimta. Amma dai masu sauraro, ga wani kuma tambayar ra'ayi. Shin masu sauraro, tsakanin Jamilu Gwamna da kuma Isa Ali Pantami, wa kuke da burin ganin ya zama gwamnan jihar Gombe? Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto domin mu ji daga gare ku.